Ina jin ka. Ina zuwa dai. Kaga, tunda na sa ka aiki, to ni ya kamata in neme ka. Ina zuwa dai tukun. Ai, ka san na san darajar ka tunda in sa kai mun aiki ko? Duk abin da ikama na tanadi kayan aiki kuma na ajiye wakilai da za su kula da ku. Ɓangaren kuɗi da abinci. Yawwa, maganar siminti in ya yanke a samu na dabu. Ɓangaren katako a nemi gali. Zan shigo da daddare. Shi kenan. E, kuma a tabbatar cewa tayil ɗin ya kawo hatsakar gida. Yawwa, to shi kenan. Ya aikin naku lafiya? To madalla. A ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Abin da ya sa na tura ka zo. Wato har kullum an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanye.
Wannan haka yake.
Yawwa. Duk mutumin da yake so zai yi wani abu da isa a gabansa don cimma buri, to ba wanda ya kamata ya zo ya hana shi. Ni ina barin gidana na zo nan, na haɗu da abokanan warwashewa. A warwashe yadda ya kamata. A wataya, a bararraje, to an fara sa mana ido. Shi isa na yi maza maza na fargar daji, na ce to bari in tura maka.
Haka yake.
Akan aikin ku.
Gaskiya.
Da zarar an zo za a yi mana barna, to zan ɗauko ma waya.
Wannan haka yake. Haka.
Kuma da ka zo duk wanda aka samu a karya.
A gurguje za mu.
Duk wata ƙofa a sa mota. Ni kuma da taɓa ɗan Dauda a nan gidan, da a tada hankalin ɗan Daudu, gwara tada hankalin iyayena.
Gaskiya ne.
Da a taɓa ɗan Daudu a nan gidan, ko a taɓa yadda ndi mai zaman kanta, wala gwara taɓa gonar kakanmu. Wannan sabon da zai taɓa hankalinsu. To saboda haka ranka ya daɗe, in dai harka ce ta warwashewa, ni ne ƙarshe, ni ne kuɗin gurin haihuwa da hanji.
Wannan haka yake.
Yawwa, shedu kwata ta warwashewa. Sakatariyar ƙaramar hukuma ta warwashewa da karuwa da 'yan daudu. To ni ne nan.
Haka ne.
Ni ne chief manager.
Haka ne.
Ranka ya daɗe, da ka ji wayata.
To.
Ai maza to.
Ba matsala. In dai za ka riƙa wannan turan. In dai za ka riƙa wannan turan.
To ranka ya daɗe.
Mu ku akan a shirye muke a koyaushe.
To shi Kenan.
Mu zo mu yi ma aiki yadda ya kamata. A riƙa sanar da mu.
A yanzu ma akwai kyauta ta musamman. Akwai kyauta ta musamman. Ni da abin da nake buƙata, da na buga waya ka taho. Kawai ka taho.
Ajo, ajo.
Ina na je ne?
Ajo, Ajo.
Yana bai. Wannan.
Ajo, ajo.
Kai ka san yadda za ka kasafta.
Baban bariki.
Ya, ba komai.
Sai baban bariki.
Ai na gaya ma tun na ce ga wannan ka taɓa. To a 120,000 na ɗan taɓa.
An kira mu.
Ba komai.
Bariki. Sai baba.
Malam, an fito? Wallahi gaba ɗaya zuciyata ta kasa natsuwa. Hankali na a tashe yake. Ni yanzu daman so nake in same ka in gaya ma, dan Allah dan Annabi a yafe mu. Duk abin da na yi wannan yarinya wallahi sharrin sheɗan ne. Ni kaina ban san me yake tunzura ni ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Shikenan. Amma dai ni babban matsalar da take damuna, yarinyar nan tun tana ya karama kika riƙe ta, kuma canja halayenki shine kullum zuciyata take ta mamaki akan abin da ya faru. Kuma ki sani yarinyar nan na daɗe ban samu haihuwa ba, na ta roƙon Allah, Allah ya bani ita, ita kaɗai. Kuma ana haihuwar ta uwarta ta rasu. Kuma ke kika shigo gidan nan kika ci gaba da rena yarinyar nan tun tana yan kankanuwa. Babu wanda zai shigo gidan nan ya ce ba ke kika haifi yarinyar nan ba. Amma Allah cikin ikon sa, ziga ki ake, ke kika ziga zuciyarki, kika ziga kanki da kanki, wani abu ne, shaidani ne, menene ya shiga jikinki, ke kika sani. Kika canja ra'ayin yarinyar nan, masifa iri-iri, to gashi ta fita. Yanzu babban matsalar ban san halin da yarinyar nan ta ciki ba.
In Allah ya yarda tana cikin ƙoshin lafiya, in Allah ya yarda ni dai kawai burina Allah ya bayyana da ita kuma a yafe mu.
Shikenan, tunda kin nemi afuwa, Allah ma mu ne masa laifi.
Mu roƙe shi afuwa kuma ya mana, domin shi ne shugaban masu afuwa, shi ne shugaban majikan masu roƙo. Don haka na yafe maki, kuma zan ci gaba da neman yarinyar nan. Allah da Allah zai bayyana ta. In Allah ya bayyana ta kuma, sai kenan, sai ki zauna lafiya da ita. Kuma zan ci gaba da neman ta. Allah zai bayyana.
Na shiga uku. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, wai Allah na.
Ai na ga
Dan Allah ka yi haƙuri.
Gafara nan ban guri na ga. Zan yi kwata bilal kuma yi kwata ne.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Me na gaya miki?
Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba saurayi na ba ne. Wallahi ba saurayi na ba ne ba.
Ai da mun na gaya miki dai.
Allah ka yi haƙuri. Wai Allah na. Allah ka yi haƙuri, wallahi ba saurayi na ba ne ba.
Ai na gaya miki wannan.
Dama abin da ake gaya miki.
Wadaba.
Na'am.
Wadaba. Daba wadaba. Wadaba, ki ƙyale ni. Ki ƙyale ni.
Ta yi haƙuri.
Ki bar ni kashe ta, kashe. Wannan kashe ta. In kashe ta, kashe banza.
Haka ne.
In kashe kin kashe.
Wayo.
Alƙur'an sai na ta kashe. Alƙur'an.
Hada ni? Jikin ki ya gaya miki da
Allah ka yi haƙuri.
Ai abin da nake so in gaya muku duk gaba ɗayan ku, wannan duk shawara zan ba. Duk yarinyar da ta ce ta kula daduro, dama ta san me ta ɗauka. Tunda kishi ne da mutumin da kuke daduro da shi, ko ma wane ne, baya son ya ganki da kowa a waje, baya son ko da gaisawa ko tsaya ku gaisa. To amma ku ba kwa jin magana. Wannan magana kullum gaya muku nake, in gaya muku da safe, in gaya muku da rana, in gaya muku da daddare, duk ba kwa ɗaukar wannan abu. Kun ga kwa kowace tana tare da cin duka. Ni ko ba da damar da zan ce wai yau ana dukan gidan kuna daduro da mutum, cewa wai in taimake ki, ni ma sai ya haɗa da ni. Idan ma za ku kula wani saurayi, ku yi shi a ɓoye, tunda babu yanda za a ce wai ki riga kin fito bariki dan mutum ɗaya. Bariki ba dan mutum ɗaya kika fito ba, amma ana yi da dabara da wayo. Ku yara ne, ku riƙa kula kowa, amma ku kula a ɓoye.
To menene da me za a fasa? Shirin ba na Allah ba, ai shiririta ne.
Gaskiya.
Eh? Gaskiya nake faɗa. In kuma kun ji ruwan ku, shi yasa da aka kama dukan ki muka zura ido, me za mu iya taimaka miki da shi? Sai dai mu miƙa taɓarya ko itace a jibge kin iyakacin ta hankali ki fita da ke, ko kuma ki kai kanki gidan ɗori. Ke kika kawo kanki. Ki ji mu wannan maganan mana.
Wallahi haka ne kawa.
Na ga kina kallo na, dole in faɗa.
In dai wannan ne, Allah ya ba za a ƙara ba.
An ga miki cikin ta ƙaure la'asar. Gashi nan yanzu ni ban iya noma ba. Duk wani aikin da ɗa namiji zai fita ya je, ni ban iya shi ba. To ni yanzu idan na bar gidan na kuma zan yi da raina.
Ayo, bara za ki tafi mana. Duk jikin ku ya sanyi, duk jikin ku ya la'asa. Ku saki jikin ku mana. Ku saki jikin ku ku warwasa. Na ga duk jikin ku ya sanyi.
Ga uwar daba, ga uwar daba nan, uwar daba ce, ga uwar daba nan, ga uwar daba, baban bariki.
To ku kwantar da hankalinku. Duk wani mai wani tashin hankali.
Muna ji, baba.
Ko wanda yake ganin cewar wannan harka za ta zo ƙarshe, to ba ta zo ƙarshe ba. Domin na riga na wa tukar hanci. Na kirawo jami'an tsaro ɓar gidana.
Na'am.
Ko kuma na taƙaice muku shugaban 'yan sanda na wannan ɓangaren.
Yawwa.
Ya zo mun yi maganganu da shi, mun ƙare, na yi sallama mai kauri. Kuma na gaya masa cewar an sa mana ido.
Yawwa.
Ba wani mutum da ya isa iga ƙarshen mu, wallahi sai dai mu ga ƙarshen sa.
Gaskiya ne.
To saboda haka ku daina tada hankalinku, tashin hankalinku shine nawa. Domin ku ƴaƴana ne, ni kuma babanku ne.
Gaskiya.
Ni babanku ne. Eh, ni babanku ne.
Sababa.
To saboda haka sakamakon wannan nasara da muka samu, sai na tsaya ne nazarin wasu tsare-tsare akan ci gaban ku.
Gaskiya.
Ke, idan Allah ya kai mu jibi, za a yi ajinki.
Sai baba.
Lashe moni. In Allah ya kai mu jibi, lashe moni ajinki.
Sai a daina, sai kwanan farin ciki yau.
Gaskiya.
Kuma za a bugo kati a raba, na fara runtuma kati kwai na yadda.
Ni kuma yaushe za a na? Saboda na riga na gama raba goron gayyata ta gari gari, ƙasa ƙasa na kai.
A'a, ai baki gane ba. Ku kawayen ku tunda kuna da baki daga nesa, mai mujiya kwangwalan daka tsalle.
Marabantas.
Akwai na Shagamu ma.
Kulmin kogi, abin da ya kai olori tabo hawar ogari.
Har Shagamu.
To ha Shagamu. Shi ne nake so in an yi wa Fatima sai ai wa ita Jamsi, sai kuma ai miki. Ba wani mai magana.
To ban sani ba ni yaushe za a yi man na koko na fi kowa bakin jini ne.
Baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, baban bariki.
Ƙawata, ya dai?
Allah ya ke dai ki bari kawai. Ƙawata, waya zancen tafiyar mu gida ne.
Biki ci abin da baban bariki ya ce ba? Idan aka yi lashe wani ajo nawa za a yi? Ki bari idan aka yi nana ki za a yi, sai mu tafi.
Ni fa irin wannan ƙasƙancin da wulaƙanci irin na karuwanci da rashin gata, gaskiya ni ya ishe ni. Tsakani da Allah, idan ba za ki tabba ni zan tattara kayana in tafi in ƙyale ki.
To shikenan, ki bari idan aka yi ajin lashe wani sai mu tafi.
Allah ya kai mu.
Ƙawata, kar ki cinye ni.